A wannan satin kuma labarin da muka tashi da shi na rashin jin daɗi ne, domin an samu labarin wani matashi ya kashe kansa saboda budurwarsa da yake son ya aura an mata aure. Gashi kuma ranar kewayowar ranar masoya ta duniya, wato Valentine, ta zo, ba shi da wacce zai yi wannan abin da ake yi da ita na tura saƙonni na soyayya da makamancinsu. Wannan matashi an ce ɗan kimanin shekara 25 ne, kuma ɗalibi ne a jami'ar jihar Jigawa Dutse. Wanda labarin nasa ya ɗauki hankalin mutane da yawa, inda mutane suka yi ta Allah wadai, wasu kuma suna yin jin tausayi ga abin da ya faru da shi. Dama duk musulmi ya san cewa duk wanda ya kashe kansa makomarsa jahannama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, akan iya mutum ya rayu musulmi sai ya kasance tsakaninsa da shiga aljanna bai fi taki ɗaya ba, sai Allah ya canja ya zuwa ya yi wani aiki da zai shiga wuta, sai kuma ya shiga wuta. Duk da dai daga baya wasu suna cewa labarin ba haka yake ba, amma ko dai menene akwai, tabbas wannan matashi ya riga mu gidan gaskiya, kuma an ce tabbas ta hanyar guba ya ci. Amma kuma menene, za mu binciko muku sahihin labarin, in kuma wannan ne mun tabbatar muku da haka. Ku yi subscribe.